Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Yanzu dabara dai ta rage guda ɗaya da su waɗanda suke wakilan talakawa, waɗanda talakawan suka jefa musu ƙuri'a.
A zaɓen 2027 APC a jihar Kano uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
In kuma kai ma'aikaci ne ko wanda yake da riƙe da kujera ta siyasa a gwamnati, wallahi tallahi za mu kore ka, ba za mu yi aiki da kai ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, a gefe guda kuma shirin kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baki dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, wanda muke tare da abokin aiki
Yakubu Ibrahim Dogarai.
To da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina ga shirin namu kai tsaye yau mu fara da leƙawa fadar shugaban ƙasa, inda a wannan rana cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ta bayyana cewa gwamnatin tarayya ta amincewa kamfanonin wutar lantarki wajen ƙara farashi ga abokan hulɗarsu.
Farashin kuɗin wutar lantarki.
Yanzu kuɗin wuta zai ƙaru da kusan kashi 300 kamar yadda rahoton ya bayyana.
Da kamfanoni ko kuma har da gidaje da abubuwa?
Ai tun da batu ake na kuɗin wuta, ai gidaje da kamfanoni su suke shan wutan nan. A gidanka akwai wutan NEPA, to ka kaddara yanzu watakila idan a da kana biyan naira watakila 2,000, yanzu watakila sai dai ka jira ka ga sabon bil da me zai zo ma.
Ya kai wajen 5,000.
A to ai kawai dai ka jira ka ga da me zai zo ma. Idan zaka tuna a baya akwai IMF, bankin lamuni na duniya, da ya rinka kiraye-kiraye ga ita kanta gwamnatin tarayya wajen ta yi ƙoƙarin janye tallafin wato wutar lantarki tun a wancan lokaci.
Tun farkon hawan wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu kenan.
Wanda a lokacin Bankin Duniya ya ba da misali da cewa irin basukan da ake bin Najeriya, janye tallafin wutar lantarki shi kadai shine zai sauƙaƙa wa 'yan Najeriya tafikar da wato abubuwan da suka shafi wutar lantarki lami lafiya.
Tun a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ga aka siyar da ita wutar lantarkin gaba ɗaya ma ta Najeriya.
To ai ba wai ma ga siyarwa ba, ai dama gaba ɗaya ai kamfaninnika ne suke wato ta'ammali da ita kanta wannan wutar lantarki.
Kula da ita. Haka.
Ita gwamnatin tarayya akwai abin da ake kira subsidy, ma'ana tallafi da wato ita kanta gwamnatin tarayya take bayarwa, wanda watakila ɗan Najeriya idan za a siyan ma da wuta naira 5,000 a wata, watakila bai fi ka biya 2,000 ba, gwamnatin tarayya za ta biya ma naira 3,000.
Dan tallafi ke. Ta ɗauke wancan nauyi.
Ta ɗauke wancan nauyi. To kuma sai gwamnatin tarayya ta fara ƙorafe-ƙorafe cewa ana yawan binta basuka da dai sauransu. Ma'ana ita kanta hasken wutar lantarkin ko kamfanin da ke rarraba wutar lantarki yana bin gwamnatin tarayya wasu kuɗaɗe masu nauyi.
Shine sanadiyar da ya sa ma ta daina biyan kuɗin tallafin kuɗin.
Ba a ce ta daina biya ba, tunda dai har yanzu tana biya, sai dai kuma ya ɗan ragu. Ma'ana za a rage da kaso 15 kamar yadda rahoton ya bayyana.
Haka. To sai dai mu ta addu'a Allah Ubangiji ya sauƙaƙa al'umma.
Ka san akwai masana da suke maganar cewa duk lokacin da za a ce a ta janye irin wannan tallafin, to za ka ga kusan mutane ko al'ummar da ake shugabanta kusan su suke faɗawa cikin wani yanayi. Idan za ka tuna janye tallafin man fetur, abubuwan da ya haifar a Najeriya kamar yadda masana suka rinka faɗa, ya haifar da tsadar rayuwa, tsadar kayayyakin masarufi da dai sauransu.
Har da ita kanta Hajiya Dala ita ma da gwamnatin tarayya ta ƙi sa mata ido a kai.
Wannan ai faɗuwan darajar naira ake kallo, da naira take faɗuwa a kasuwar duniya sai kuma ita kanta dala Amurka take ƙara tashi. Amma kuma yanzu dala an ka kula ai tana ƙara yo ƙasa. Duk da dai kayan har yanzu Har yanzu kaya suna yin sama.
Sama suke yi. Haka.
Ita kuma dala Amurka tana yo ƙasa.
Tana yiwo ƙasa. To me kenan abin? Ya za mu ce abin?
Da an yi magana sai a ce dala ta tashi, yanzu kuma sai ka rasa dala ce ta tashi, a 'yan kasuwan ne suka tashi kayan su, me ya faru?
To yanzu dai an ce dala ta sauko, kayan abinci kuma ya ƙara sama.
Kayan abinci na nan inda yake bai yo ƙasa ba.
Subhanallahi.
To kaga kenan za a iya cewa su ma kansu 'yan kasuwa ko kuma manya diloli ko kamfaninnikan da ke sarrafa irin waɗancan abubuwa akwai ƙalubale babba a tattare da su.
Ƙwarai da gaske.
Kenan za a iya cewa wasu lokutan ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne kenan.
Laifin batiri ne mana, saboda kaga na saman an gama gyarawa kuma ku na ƙasan kun zo kuna Haka.
Abin da ba shi kenan ba. To don haka yanzu dai gwamnatin tarayya ta amincewa wato kamfanin da ke rarraba hasken wutar lantarki cewa zai iya ƙara farashi.
Zai iya ƙara ko ya ƙara.
An amince masa ya ƙara.
Zai ƙara kuɗin wutar lantarki.
To wannan ta sa mun tuntuɓi masani kan al'amuran yau da kullum kuma mai sharhi wajen ganin cewa al'umma sun samu mafita, wato Comrade Ishaq Gandun Albasa. Comrade Ishaq Gandun Albasa ya yi mana nazari kan abin da ya shafi wannan janye tallafi na wutar lantarki da ma abin da wato wani rahoto da Bankin Duniya tun a baya ya faɗa.
Wannan wata 'yan manuniya ce da take nuna irin alaƙar da take tsakanin gwamnatin tarayya da kuma shi babban bankin duniya da kuma alaƙar gwamnatin tarayya da shi kansa talakan da ake mulka. Idan ka kalli abin za ga tun a baya ai ana ta wannan kunji-kunjin cewa shi bankin duniya yana maganar sai fa gwamnatin tarayya ta janye wannan tallafin wutar lantarki da ake bayarwa. So a lokacin har gwamnatin ita kanta ta nuna wannan abun ita ba za ta ƙara kuɗi ba. To yau gashi dai ta tabbata waccan alaƙar ko kuma wancan umarni da aka bayar ya tabbata da shi a ƙasar, musamman ga shi talakan da ake mulka. To idan ka kalli kuma alaƙar da take cikin ƙarin da ita gwamnatin tarayya ko janyewar da ta yi da kuma talakan ƙasa wanda ake mulka, wannan shine babban abin kallo kuma shine abin da ya kamata a ce kowa ya tsaya ya duba, musamman ita gwamnatin tarayya ta tsaya ta kalli menene wannan abin zai iya haifarwa. A taƙaice fa idan ka ce ka ƙara kuɗin wutar lantarki ko ka janye wani tallafi da kake ba wutar lantarki, kana magana ne akan cewa ka ƙara tsananta wa talakan da kake mulka, ka ƙara tsananta wa 'yan ƙasa tsananin rayuwa da suke ciki. Ba su gama fita daga cikin yanayi na tsanani na talauci da kunci na janye tallafin man fetur da kai musu ba. Har yanzu talakan Najeriya yana fama da wannan wahala, ba a gama fita ba, kuma baka fito masa da hanyoyin da zaka yaye masa ko zaka ɗauke masa wancan tsananin da yake ciki. Wato yanzu gashi kuma ka ƙara jefa shi a cikin wani yanayi na kunci da damuwa da taɓarɓarewar al'amura. Domin idan ka ƙara kuɗin wutar lantarki, duk wani abu da ka sani wanda za a yi production ɗin shi a ƙasan nan, in dai za a yi amfani da wutar lantarki, tamkar ka ce shi ma wannan abin ka ƙara masa kuɗi ne. Domin duk kamfanin da zai production ya fitar da wani abu wanda za a siyar, sai fa an ƙara masa shi ma kuɗin fitarwarsa kamar yadda aka ƙara musu kuɗin wutar lantarki. Domin ba zai yi su production ba da wuta mai tsada kuma su siyar da shi da ƙasan farashi, dole su ma sai sun fitar da kuɗin wannan wutan nan da a cikin kayan da za a fitar. Kaga a taƙaice talaka shi kai wa wannan ƙari na wutar lantarki, shi ka ƙara jefawa a cikin tsanani, shi ka ƙara jefa rayuwarsa a cikin kunci da damuwa, wanda kuma har yanzu gwamnatin tarayya bata iya fitar da wasu hanyoyi wanda za ta cire wa talaka wannan raɗaɗin da yake ciki ba. Kaga a ƙasar shi ne ake cewa an gudu ba a tsira ba. Yanzu dabara dai ta rage guda ɗaya da su waɗanda suke wakilan talakawa, waɗanda talakawan suka jefa musu ƙuri'a suke wakiltar su tun daga mataki na gwamnatin tarayya zuwa mataki na shi gwamnatin jihohi, ko dai su zuba idanu talaka ya ci gaba da shan wahalar da yake sha, ko kuma su haɗa kansu, musamman 'yan majalisu da kake da su da sanatoci da reps da kake da su, su haɗa kansu su yi ƙoƙari su tabbatar da talaka wata makoma, ko kuma su ƙyale talaka ya ci gaba da wannan ukubar da ya samu kansa, ko kuma su gwamnoni su ƙyale talaka ya ci gaba da wannan ukubar da yake kai, ko kuma su haɗe kansu su nemo wa talaka mafita a matsayinsu na wakilan al'ummar talakawan Najeriya.
Comrade Ishaq Gandun Albasa kenan.
Ɗan gwagwarmaya da ke wato sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. A irin wannan yanayi ne ya sanya wato gwamnatoci suke ta raban tallafi. A nan jihar Kano yau ɗin nan Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano kenan, ya ƙaddamar da rabon abinci ga ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano.
Wanda a yau ɗin muka jiyo shi yana maganganu daban-daban akan wannan tallafin kayan abinci.
Ka san abu ne kamar za a iya kira karo na huɗu. An yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, yanzu aka yi na huɗu. Kowace ƙaramar hukuma a jihar Kano, gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ware wasu adadi da za a ba su.
Na su kayan abincin.
Na su kayan abincin. Inda ya fara bayyana Kano ta kudu ga abin da ta samu, Kano ta arewa, Kano ta tsakiya. Bari mu ji shi.
A wannan rana za mu ba wa Ta Kudu buhunhuna 31,670 wanda za su je su raba ma ƙananan hukumomin su guda 16. Banda wannan, idan mun zo Kano ta Arewa, za mu raba buhunhuna 23,640 wanda shi kuma ƙananan hukumomi 13 za su amfana da shi. Idan mun gama wannan, za mu je Kano ta Tsakiya, inda nan ma za mu raba buhunhuna 56,910, inda ƙananan hukumomi 15 za su amfana insha Allah. Duk wanda ya je wata cuta ko ya sace waɗannan kayan abinci, ko da jaka ɗaya ce ta wannan shinkafa, muka samu labari wani ya sace ko kuma ya kwashe buhunhuna ya je ya ɓoye a gida ko a wani guri, wallahi azim ba za mu saurara masa ba, kowane ne shi sai mun yi. In muka kama ka, za mu tabbatar da cewa doka ta hau kanka, za mu danƙa ka a wajen jami'an tsaro su yi maka hukuncin da ya kamata su yi maka. In kuma kai ma'aikaci ne ko wanda yake da riƙe da kujera ta siyasa a gwamnati, wallahi tallahi za mu kore ka, ba za mu yi aiki da kai ba. So da haka muna kira ga al'umma, musamman 'yan kwamiti, a tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. Jami'an tsaro, kamar yadda muka faɗa, da DPOs da SS da 'yan Hisba, Karota ma muna gayyata ku haɗa kai ku tabbatar da cewa ba a zalunci talakawa ba a wannan rabon da za a yi. Kuma yayin da za ku fita da waɗannan tireloli, muna kira ga su dai jami'an tsaro da su tabbatar da cewa ma'aikatansu sun bi waɗannan motoci daga tashin su har kai su wajen da ya kamata su kai musu. Kuma muna da tsari mai kyau da wannan ɗan kwangila da ya mana wannan aiki, shi ma zai tabbatar da cewa an kai waɗannan kaya bisa lura irin ta jami'an tsaro. A wannan lokaci nake so na yi amfani da wannan dama na ƙara gode ma al'ummar jihar Kano gaba ɗayansu, maza da mata, saboda irin ƙoƙari da kuma nuna mana goyon baya da ake yi da addu'o'i da aka fara mana tun lokacin da muka fara yaƙin neman zaɓe har Allah ya kai aka yi zaɓen, har aka je inda aka je aka yi ta shari'a, har Allah ya ba mu nasara, har kuma gashi a yau mun ci gaba da yin ayyuka na alheri. Al'ummar jihar Kano ba su daina mana addu'o'i ba. Muna gode musu ƙwarai da gaske, muna tabbatar musu da cewa za mu ci gaba da yin matuƙar ƙoƙari domin mu taimaka musu ta kowane fanni wanda yake cikin gwamnatin Allah.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan.
Excellency, wanda ka san lokacin da yake jawabin nan fa bakin gilashi ne a idansa.
To ai yayi gargaɗi da jan kunne.
To ai ka san wani lokacin sai an dan murza bakin gilashi sannan kowa zai iya fahimtar saƙon da ake so a isar.
To ya kamata da ya mahukunta wanda aka ja kunnen su ji kuma su gyara.
Baya ga nan ma, a wani jawabi da na ji sakataren gwamnati da yake shine shugaban kwamitin baki ɗaya, sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Baffa Abdullahi Bichi ya yi wasu maganganu, ya ce akwai ma 'yan sa idan bayan fage waɗanda ba a san da su ba.
A hakan ma?
Waɗanda ba a san da su ba.
A hakan ma kenan.
A hakan. To kaga kenan sai a ce shawara ta rage ga mai shiga rijiya, in ma dai 'yan kwamiti su je su sauke nauyin da gwamna ya ɗora musu, ko kuma kamar yadda gwamna ya faɗa, a tattara su a kai su gurin jami'an tsaro su fuskanci hukunci.
To Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Amin summa amin. A Kano ta Kudu akwai Abba Al'ummar Bunkure. Ɗan jam'iyyar NNPP ne, matashi ne da ke gwagwarmaya tun tsawon lokaci a tsakar gidan jam'iyyar.
Yabawa Sanata Kawu Sumaila yake.
Wanda ya ce Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya sauke kaɓakin alkhairi wanda kusan kowa a Kano ta Kudu, kamar yadda shi Abban ya faɗa. Kowa ya ga tagomashi a gidansa, bari mu ji shi.
Kano ta Kudu, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, saƙonka ya zo, mun gani, mun gode, muna godiya. Daga hawanka na farko tun da muke ba mu taɓa samun sanata wadda ya taɓa kawo mana ba, ko tsohon sanatan mu sai dai katuwar riga, har azumi ya wuce sallah ta zo bai taɓa kawo mana komai ba.
Wai misali ba wai a ɗau abu a baka ba, baka ganin shi yayi ƙaurin suna wajen sama matasa ayyukan yi?
To wai sama aiki me yayi?
Su fa Ake jiwa suna zuwa suna faɗin irin aikace-aikacen da ya samu.
Ba wani aikin da, amma daga hawan Abdurrahman Kawu Sumaila ka je Kano ta Kudu ka gani idda ka san kan suke da Barau Jibrin Maliya ko ma ya ninka Barau.
Idan baya aiki za a zaɓe shi a shekaru 10.
Ba ci yake ba, amma daga shi nan Kawu Sumaila daga hawansa babu wadda bai ce san barka ba 'yan Kano ta Kudu.
Amma fa ana jiwa al'ummar Kano ta Kudu suna cewa wala Allah duk wani abu da ake iya 'yan jam'iyya ke tsayawa, ba wai ga al'ummar da suka fito cikin rana suka yi zaɓe ba.
Tagomashin Abdurrahman Kawu Sumaila ba sai lalle ɗan jam'iyyar NNPP ba, kowanne ɗan jam'iyya yana amfanarsa. Daga hawansa yanzu ga nan ya kawo shinkafa abun kura, saƙonka ya zo ya kawo mana shinkafa buhu 500, an haɗu da 'yan 19 da 'yan option A da B, an haɗu an zo an raba shinkafa. 'Yan 19 sun ɗauki buhu 250, option A da B sun ɗauki buhu 250. 'Yan 19 saƙonku ya isa hannun al'umma, ya je babu wadda bai ce ya karɓi shinkafarsa ba, sun ba wa ƙungiyoyi, babu wadda ba su ba ƙungiyoyi.
Matsalar ku shinkafa kawai, ba wai a zo a yi muku wasu aikace-aikace wala Allah wanda suka addabe ku ba.
Aikace-aikace ana yi, ka je Kano ta Kudu ka gani, gashi nan ga makarantu nan, ga hanyoyi nan, daga nan hanya ta ɓulla daga Rano ta tafi ta ce har Garko.
Kamar me da me? An ce fa har yanzu fa ba fa a fara wani sabon aiki ba da ya fito daga hannun sababbin 'yan majalisu da suka je domin wakiltar al'ummarsu.
Ga ta nan. Ka je ka gani, ka je ka gani, ina da akwai wakilansa a 'yan 19, akwai tsohon kansila Honorable Ayo, wannan mai matasa, Allah ya kawo babban rabo, da sakatarensa Musa Abubakar mai matasa, mai dattawa, mai 'yan mata, mai yara, mai 'yan dangwale, wannan bawan Allah sakataren sakatarori kenan na 'yan 19.
Yanzu kun fita da fita ku kenan, ba za a kuma waye ku ba sai wata lokaci irin wannan ko kuma wata buƙata ta kuma tasowa.
Babu wata waiwaya, ko yaushe ko yaushe Abdurrahman Kawu Sumaila mafarkinsa a 'yan Kano ta Kudu, ina yake Kano ta Kudu, ina ya tsaya Kano ta Kudu. Kullum a majalisar nan da ya je, a shinkafan nan da aka raba gashi 'yan option A su ba su ba da nasu ba, ina kayan su yake? Kayan su al'umma ragowar da ba ba su je su nemi sakataren NNPP na karamar hukumar Bunkure, kayan su yana gurinsa. Muna godiya da wayannan 'yan 19, Honorable Ayo Chairman Bunkure, da Musa Abubakar mazaɓar sakatare Bono, da Bashir baban nan Barkun coordinator, da akwai ƙungiyar KNSMT Ahmad Barkun, akwai Abdurraid Sanda, wannan makilanka muna godiya da su 'yan 19.
Matashi Abba Aliyu Umar.
Bunkure ba, matashi a jam'iyyar NNPP. Da yake mun je batun Kano ta Kudu, a Kano ta Arewa akwai Mustapha Jeje Sheka da ya ce shi ma sanatan wannan yanki
Wato Sanata Barau Jibrin.
Ya sauke kabakin alkhairi, wanda ya ce saƙon sanatan ya isa ta hannun manyan hadimansa irin su Honorable Adamu Abdullahi Karkasara.
Sai da na shekara ɗaya ina kare Sanata Barau Maliya, ban taɓa ganin Adamu Abdullahi Karkasara ba. Ko me ya gaya mana a waya shine ike faruwa. Jagora mutumin kirki, ɗan siyasa mai amana, mai alkawari, ɗan siyasa wanda baya wa magoya bayansa ƙarya idan lokaci yayi, ko sallah ƙarama ko babba, duk wani lokaci da ya kamata a zo a taimakawa al'umma, babu dare babu rana, baya bacci sai ya ga al'ummarsa sun samu makoma. Allah ya saka maka da alkhairi.
Kana so ka ce baka amfana sa ko kuwa?
Ai abin da isa ma kaga mun fito a wannan lokaci mai albarka, mun zo muna kare wannan tsarin Karkasara. Mai girma Sanata Barau Maliya, sako ya zo. Dama sakonka a jihar Kano ai ba bako ba ne, babu birni babu ƙauye babu inda saƙon Sanata Barau Maliya baya zuwa, musamman wannan lokaci na watan Ramadan.
Yanzu kenan sai wani Ramadan din zai kuma waiwai ku?
A'a, akwai ranar sallah ma za a taimaki al'umma, ƙaramar sallah, babbar sallah, in dai akwai Karkasara a kowanne tsari al'umma za a ji kansu. Mai girma Sanata Barau Maliya ko ina da ka sani a jihar Kano yana jin kan al'umma. Yanzu lokaci ne na Ramadan ya zo, an taimakawa al'umma da kayan abinci da yawun 'yan rediyo na jihar Kano kaf, babu wanda bai mori wannan tsarin ba. Mun ba su kayan abinci, an tallafawa al'umma da kuɗaɗe saboda me su samu sauƙin rayuwa a cikin wannan wata na Ramadan.
Wai me zai hana tunda shine lamba biyu a zuwan majalisar dattijai ta Najeriya, wala Allah a yi ƙudurin da za a samu sassauci wanda kowa zai ringa samun abincin cikin sauƙi, maimakon a ce kawai za a ringa zuwa ana ba 'yan jam'iyya abinci daga nan kuma sai lokacin zaɓe wata.
Ai mu ba a cewa sai lokacin zaɓe ka gaya Barau ƙuduri, babu wanda suka taimaki Najeriya kamar irin su.
Ƙuduri nawa yayi a shekarun da ya kwashe a majalisar dattawa?
Duk abin da kowa yake faɗa a jihar Kano.
Da ƙasa baki ɗaya. Kullum Barau ba su da aiki da ya wuce taimakon wannan ƙasar. Ƙudirce-ƙudirce an yi kala-kala, amma yanzu gabar da muka zo mu tabbatar da al'umma ita ce maganar azumin Ramadan. Barau, ka taimaki al'umma sun samu sauƙin rayuwa. Allah don mutuncin Annabi Muhammadu, Allah ya baka sauƙin rayuwa yadda ka taimaki al'umma. Ƙalubale ga 'yan Kwankwasiya, mai girma gwamna, gashi nan a matsayinka na gwamna a jihar Kano, abinda Barau ya raba a matsayinsa na sanata, wallahi ko rabinsa baka raba ba.
Ba iyayen jam'iyya suke ba, al'umma aka zaɓi wata santoci sama da 100, ana ciyar da al'umma sama da 1000 a kowace santa a kullum.
Ana gaya maka kayan fa na Dangote ne, wannan kayan Barau ne.
Na gwamnati ba?
Babu wanda gwamnati, Barau ne.
Izo. An ce ana yarda da su ma ana ba su kayan, maimakon a ce a'a a zo a ba al'umma daga inda kayan suke fita, ma'ana ana danka musu kayan anu saboda an yarda da su.
Ai mu idan aka danka maka ma sai an baka kuɗin cefa ne. Allah dan limamin mala'iku, Allah ka tsare mana Barau, ka tsare mana Adamu Abdullahi Karkasara, Allah ka ba mu nasara a zaɓen 2027 APC a jihar Kano, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Mustapha Jeje Sheka kenan.
Ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano, wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala.
To Ahmad Rabi Ja'in, ayi saur lafiya.
To a madadin Yakubu Ibrahim Dogare da muka kasance tare da shi, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala FM Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'in nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.